Jannatan wa Harira, feji na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce, ke yanzu matar Aminu ce, ki yi biyayya a gare shi, kar ki kalle shi a matsayin namiji kawai, ki kalle shi a matsayin mijinki. Idan ya yi miki umarni da alkhairi, ki sa a ranki cewa za ki yi don Allah, idan ya hane ki abu, ki daina shi don Allah. Ki yi rayuwa da mijinki don Allah. Idan kika yi haka, tabbas Allah zai baki aljanna a matsayin sakamako. Ki ɗauki aure a matsayin ibadar Allah, kar ki ɗauke ta a matsayin rayuwar farin ciki kawai. A'a, kamar yadda muke rayuwa a gida, wata rana farin ciki, wata rana damuwa, haka rayuwar aure take. Kasancewar aure ibada ne, hakan yasa Allah yakan jarabce mu a ciki. Mai hankali da ilimi kawai ke fahimtar hakan. Ke ma nan gaba insha Allahu za ki fahimta. Allah ya muku albarka, ya yi wa wannan aure naku albarka, kamar yadda Allah ya albarkace auren Sayyida Fadima da Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu. Fitowa malam yayi cikin gida, Mama Zulai na biye a bayan shi tare da amarya Gimbiya Harira. Ana fitowa aka kewaya da amarya bayan gidan malam, a nan aka buɗe masu wani ɗan madaidaicin gida suka shiga. Masha Allah, gidan ya yi kyau. Malam ya gina shi a kan duk wanda ya tashi aure sai a bashi ya saka matarsa. Su Mama Zulai sun sha mamakin ganin kayan ɗakin da aka yi wa Gimbiya Harira, wanda yaran su Aminu ne da shi kanshi ango suka haɗa kuɗaɗe suka fidda su wuta. Ba jimawa aka kawo ango a ɗakin amaryarsa, kowa ya watse. Washe gari ƙasar waje. Zainab ce yau a gaban Jannat tana kallonta. Jannat kuwa kuka take yi sosai. Zainab ta kai hannu ta taɓa ta tana jijjiga ta, a nan Jannat ta farka. Godiya Jannat ta yi wa Allah ta ce, na gode Allah da ya sa a mafarki ne. Zainab ta ce, Jannat, mafarkin me kika yi yau? Jannat ta ce, na yi mafarkin shi ne yau ma, amma a mafarkin wasu sun harbe shi, ga shi kwance a jikina, wata mai kama da ni har da tutsetsen cikinta, ita ta tunkari masu harbin, ni kuma kansa yana kan cinyata, jini na fita a inda aka harbe shi. A nan yake ce min, ke ‘yar uwata ce, waccan ma ‘yar uwarki ce, ku ɗin tagwaye ne. Yana gama faɗar haka ya daina numfashi, wallahi ji na yi kamar dadina ne ya mutu, shi yasa nake kuka. Zainab ta ce, kin ga, ki share hawayenki, insha Allahu ba abun da zai same shi. Kin ga, ki rage tunanin shi haka, ƙila ma yana da mata, kuma shi bai ma san kina yi ba, don Allah ki kwantar da hankalinki. Da to kawai Jannat ta ansa wa Zainab, nan ta tashi ta yi wanka. Yau bata fita cin abincin safe ba, Zainab ce ta ɗauko abincin nasu ta kawo shi cikin ɗaki suka ci. Bayan sun gama, Zainab ta ce, ki hau WhatsApp mu duba, ko takwarata ta turo maki da wani abun wanda zai sanyaya maki rai game da shiya. Ok, Jannat ta ce, ta ɗauko wayarta ta shiga WhatsApp. Zainab ba ta online amma ta turo saƙo. Haka Jannat ta ce. Zainab ta ce, to shiga mu gani. Ta shiga, saƙon rubutu ne ta yi mata, ta ce, ƙawata Jannat, na je asibiti na samu labarin tabbas a ranar an kawo wasu wayanda suka yi hatsari mutum biyu a mashin, amma babu wanda ya rasu. Sai dai na yi bincike a kansu na gano tabbas 'yan ƙauyen garin nan namu ne, kuma su ma 'yan sara suka ne, amma jin babu wanda ya mutu yasa ban nemi sanin shugabansu ba. Na je gidan ɗaya daga cikinsu, ya shaida min tabbas mace ce ta kaɗe su. Abokansa sun ce wai tana kama da Harira. Bakin nan saƙon ya yanke duk sanyin AC da na safiya, sai da Jannat ta yi sharkaf da zufa kamar wadda ta yi wanka da ruwa, ta ce, wallahi su ne, na tabbata su ne. Karɓar wayar ta yi ta kira Zainab, tana ɗauka ta ce, don Allah ki hau yanzu. Ta ce, gani nan tafe yanzu. Kamin ta hau, Jannat ta fara rubuta mata saƙo kamar haka. Ƙawata, na gode sosai, wallahi su ne nake nema. Don Allah ki nemo min hoton shugabansu da sunan shi da komi ma a kan shi. Tana turawa Zainab ta hau online. Tana dubawa ta ce, insha Allahu zan yi maki hakan a yau tunda muna hutu.
Ta ce, "Kenan babu wanda ya mutu?" Daddy na ya ce ɗaya ya mutu. To don Allah ki bincika min, kuma wace ce Harira? Inda Halima ki turo min da hotunanta idan kin samu. Da to Zainab ta amsa mata, sannan suka yi sallama. Gidan amarya Harira. Ango Aminu kam yanzu ya san shi namiji ne, don ya samu gamsuwa da matarsa, amma ganin tun jiya ta kasa tashi sai kuka take yi, yasa ya tashi tun da safe ya kira ƙanwarsa Amina. Ya kasa faɗa mata, hakan yasa ya yanke kiran. Yana ƙoƙarin kiran Mama Zulai sai ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gida. Tashi ya yi ya buɗe ƙofar, ganin Mashkur ne ya ce, "Lafiya? Ina kwana yaya Aminu? Mamata ta ce na kawo muku abinci." "Lafiya ƙalau Mashkur, ka ce mata na gode, kuma ka ce don Allah ta zo yanzu idan har ba wani aiki take yi ba." Mashkur ya amsa da to, ya juya da gudu sai gida. Nan take sai ga Mama Zulai a ƙofar gida tana ƙwanƙwasawa. Ya buɗe ya ce ta shigo, shi kuma sai ya fita. Murmushi ta yi ta ce, "Aminu kam akwai kunya." Shiga ta yi tana sallama, jin shiru hakan yasa ta shiga har ƙuryar ɗaki. A nan ta tarar da halin da Harira take ciki, ta tashe ta, ta shiga gyara ta. Bayan ta kammala ta kira Aminu a waya, ya ɗauka ya ce, "Mama Zulai?" Ta ce, "Na'am." "Yaya Aminu, ka zo yanzu." Ya ce to. Cikin kunya ya shigo kanshi a sunkuye. Mama Zulai ta ce, "Ka nemo mata maganin zazzaɓi ta sha. Kuma da Allah ka ɗaga mata kafa sai nan da kwana 3." Bai ce komai ba ya tashi ya fita. Ita ma Mama Zulai fita ta yi. Bayan ya dawo ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji Harira, yanzu ga magani ki sha, za ki samu sauƙi." Nan ta sha magani, ya taimaka mata ta ci abinci, ta kwanta a nan falo saman kujera, sannan Aminu ya fito. Hanafi Tala'i kullum asibiti yake wuni kuma yake kwana, sai dai har yau bata dawo hayyacinta ba. Kuma an yi an yi a ɓamɓare rigar Hanafi a hannunta, amma ta ƙi sakin rigar, hakan ya sa likita ya ce a barta da ita. Likita ne ya fito cikin ɗakin ya ce da Hanafi, "Ina ‘yan uwanta?" Hanafi ya ce, "Ba su nan, ka san ita ce wadda mahaifiyarta ta rasu." "Ok, kai waye a gare ta?" Hanafi ya ce, "Ni saurayinta ne wanda zan aure ta." Ya ce, "To ka shiga yanzu da sauƙi, ta dawo hayyacinta amma ba ta magana." Cikin fara'a Hanafi ya ce, "To likita, mun gode." A nan ya shiga, tana ganinsa hawaye ya fara fito mata. Hanafi ya ce, "Kin ga, kar ki kuka, kin ji ko? Gani nan, babu abin da zai sake faruwa da ke insha Allahu, kin ji Sarawiya?" Zaunawa ya yi a kan kujera, ta juyo da kanta tana kallon shi. Ɗago gadon ya yi ya ba ta abinci ta ci kaɗan, ya yi ya yi ta ƙara amma ta girgiza kanta, hakan ya sa ya ce, "To, ni bari na cinye nawa kuma na haɗa har da naki ma na cinye." Ganin ya yi ta ɗan saki fuska, hakan ya sa cikin ransa ya ce, ga alama tana son abin ban dariya, insha Allahu zan saka ki farin ciki na iya tsawon rayuwata da ke. Cinye abincin ya yi gaba ɗaya ya ce, "Kin ga ko na cinye gaba ɗaya, ni shegen cin abinci ne da ni sosai, amma idan kin samu sauƙi zan ranka maki abincinki da na cinye. Ke ma sai ki ci da yawa. Yawwa, yau ni zan maki abinci da kaina, fatan za ki ci sosai." Lumshe idanuwa ta yi, ya ce, "To yanzu ki bani rigata na je na wanke ta." Yana kama rigar ta ƙara riƙe ta ya ce, "Ki saki don Allah, na je da ita." Girgiza kanta ta yi, ta ƙara rungume rigar a ƙirjinta ya ce, "To shikenan, na bar maki, sai an jima, ki kwanta ki bacci." Ya kwantar da ita sannan ya fita. Aminu yana fitowa gida ya kira Jazuli da Muda ya ce su kira sauran a waya a haɗu. Ba jimawa kowa ya zo, Aminu ya ce, "Dama akan wannan yarinyar da ta kaɗe su buga shi, aka kai su asibiti. Akwai wanda ya samu labari a kanta?" Kowa ya yi shiru, buga shi ya ce, "Mai gida, wata ta zo har gida ta tambaye ni, ta ce, ina cikin waɗanda wata yarinya ta kaɗe da mota ranar Alhamis? Na ce eh. Ta ce to akwai wanda ya mutu? Na ce a'a. Ɗayan ma ya ce, eh, ni ma ta zo gidanmu. Aminu ya ce, tana kama da Gimbiya Harira? Ya ce a'a. Aminu ya ce, tabbas wannan ta san wadda ta kaɗe ku, amma idan ta sake dawowa ku kira mu sai mu bincike ta. Suka ce to mai gida. Jazuli ya ce, mai gida, Hanafi bai ƙaraso ba har yanzu. Aminu ya ce, to ku sake kiran shi.
Sake kiran shi suka yi, sai gashi ya ƙaraso, wayar shi na ruri. Dubawa ya yi ya ga su ne ke kiran shi, ya ce, "Gani na ƙaraso, a gafarce ni." Aminu ya ce, "Ba komi, amma baka gida shi yasa baka ƙaraso cikin lokaci ba." Hanafi ya ce, "Mai gida, ina asibiti babba. In dai ba an kira ni akan za mu fita ba, ba abin da zai sa na baro asibitin, saboda babu mai kula da yarinyar." Ajiyar zuciya Aminu ya ce, "Kai, ɗan adam kenan, yanzu ido ake wa ba ƙeya ba. Duba yanzu yaushe mahaifiyarta ta bar duniya, amma dubi yadda aka bar bayanta har an fara mantawa, kamar ba har rigima aka yi a kanta ba. Kwana 3 baya, shi kenan yanzu. To Allah ya maka albarka, za ka iya komawa, ba fita za mu yi ba, sai nan da kwana 3 za mu fara fita. Zan kira ka na ji halin da take ciki, amma ba za mu ƙara fita da kai ba tunda kana da marar lafiya. Allah ya bata lafiya." Kowa ya amsa da amin. Suka tashi kowa ya gida. Aminu ya shiga gidan malam, ya gaishe da iyayensa, sauran ƙannensa suka gaishe da shi ya yi amsa, ya shiga ɗakin Mama Zulai. Ta bi shi a baya, ya zauna, suka sake gaisawa. Kai a sunkuye ya ce, "Mama Zulai, ina fatan ba wata matsala." Mama Zulai ta ce, "Eh, babu matsala. Idan a lokacin da ne, ai fitowa ma za a yi, ana yayatawa yarinya ta kawo budurcinta gidan mijinta. Ka kwantar da hankalinka, dole ne kowace mace ta fuskanci haka a farko, sai dai kowace da kalar wahalar da za ta sha. Allah dai ya yi wa wannan aure albarka, ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa." Tashi ta yi ta shiga ƙuryar ɗakinta, ta fito ta ce, "Yayansu, taso mu je kicin." Tashi ya yi suka fito. Ta saka makullin da ta ɗauko a ƙuryar ɗaki ta buɗe ta ce, "Ni ma ga tawa gudunmuwa, sai ka ɗauka." Murmushi ya yi cikin fara'a ya ce, "Duk ku fito, Mama Zulai ta fitar da amarya kunya, ta yi mata gara." Nan kowa ya fito ana ta murna. Mama Ladi ta ce, "Lallai Maman Aminu, yanzu kin tashi a kan ɗanki Aminu kin koma uwar amarya." Murmushi suka yi gaba ɗaya. Mama Hajara ita ma ta ce, "To ni ma mu je nawa kicin ɗin." Ko da ta buɗe ita ma kayan girki ne, ta ce, "To wannan na amarya ne, duka a kwashe, duk wani abu sabo a kwashe." Kaya ne masu yawa, kuloli ne da tukanen dafa abinci da komi na harkar kayan dafa abinci. Mama Aishibalo ta ce, "Ni ma ga nawa, mu je ku gani a sto." Ta buɗe ta ce, "Waɗannan duka na amarya ne, buhu biyu na shinkafa da katam-katam na taliya har da indomi, mai kuwa kowane jarka ɗaya-ɗaya." Ta ɗauko wata ƙaramar jarka mai cin kwalba huɗu ta ce, "Wannan man shanun amarya ne, Allah ya bada zaman lafiya." Aminu murna ta hana shi magana sai hawayen farin ciki. Mama Larai mahaifiyar shi kam fashewa ta yi da kuka ta ce, "Allah, na gode maka da ka haɗa ni da abokan zama na ƙwarai masu sona da son ‘ya'yana. Na gode, na gode sosai. Allah ya biya ku da gidan aljanna." Suka amsa da amin. Malam ne ya shigo. Mama Larai ta ce, "Malam, ka taya ni musu godiya akan abin da suka yi ma yarona. Wallahi sun nuna min su iyayensa ne." Malam ya ce, "Ba komai. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Wannan farin ciki da kuka sani, Allah ya biya ku da gidan aljanna." Suka amsa da amin, amin. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Na gode, na gode. Allah ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bar mu da ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu mutu mu tashi muna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na gode, kar ku manta ɗan uwanku Asral ne. Bye bye.